Ya yau kuma abin ga ya je gaba. Ani salo kenan. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Bayan mu idar da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mun tabbatar da cewa babu wanda ya cancanci bauta sama da kasa baicin Allah. Bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne kuma manzonsa. Muna roƙon Allah ya tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi wa Ubangiji Allah ta'a, suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi ta'a zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne alfirqatul najiya, su ne ahli sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah, ka tabbatar da mu kan aqidan sunna, mu yi rayuwa ahli sunna. Ya Allah, ka kashe mu ahli sunna. Ubangiji Allah, ka sa mu tashi qiyama ahli sunnati wal jama'a, sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yake da su ne Ubangiji Allah ya ƙarfafa wanga addini. Sun taka rawan gani, suka burge manzo Allah. Sanda manzo Allah ce khairun nas, manzo Allah ce in an tattara jinsin mutane gaba ɗaya, in an tattara jinsin mutane, annas, alif wal lam lil jins, manzo Allah ce khairun nas, in an tara mutane. Wani suka ce tun daga zamanin Annabi Adam har tashin kiyama, manzo Allah ce wanda suka yi rayuwa da ni sahabbai sun fi kowa.
Allahu Akbar.
Khairun nas. Bi ma'ana akwai masu alkhairi amma sahabbai sun tsere. Ba irin sahabbai wanda suka yi rayuwa da manzo Allah. Kun san kowane shugaba, kowane al'umma akwai jama'a da suka yi rayuwa a ciki ko? To manzo Allah ya yi rayuwa da mutane, bai yi wace manzo Allah bai yi rayuwa da kowa ba, bai ce ma kowa komai ba. Wanda ba su yadda da labaran sahabbai ba, ba su yadda da hadisan sahabbai ba, ba su yadda da rayuwar da manzo Allah ya da sahabbai ba, su suna da jama'a da suke rayuwa da su. Kun gane ka? Kamar shi dan Kala Kato, dan tafsirin ga, shi yana da jama'a suna rayuwa, yana da sahabbai, yana da maha, yana da sahabbai. Amma wa manzo Allah bai da kowa, kaji dan iska toto. Shi yana da mutane fa wanda yake gaya musu yi kaza, kaka yi kaza, yi kaza. Ai ba gana ana sajalawa, yana yi, yana record ana jiwa. Ko da shi dan Kala Kato, ai maganganun da yake ba suna nan ba. To wai manzo Allah bai da iri shi yanda yake maganganu, manzo Allah bai da shi. Shi yasa ina son yau ku gane, dan Kala Kato ba musulmai ba ne. Wanda yayi musun Annabi Muhammad da hadisan manzon Allah ba musulmi ba ne. Ina jin baka samu ma wanda ya fi cin mutuncin manzon Allah ya kai wannan bawan Allah. To manzon Allah yayi rayuwa da sahabbai, Sahabbai suka burge manzon Allah, suka taka rawan gani, suka siya ma manzon Allah. Kai, duba, ranan da za tafi Tabuk, za je yaƙin Tabuk. Bayan Allah, dukiya haka, kuɗi, arziki da za a taimaka a yi wanga tafiyan. Arziki da manzon Allah, manzon Allah na neman arziki, manzon Allah na neman kuɗi. Ba kuɗi, ba manzon Allah bai da kowa, shi sahabbai. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam in ya bukaci wani abu cikin tafiya, mimbari shi yake hawa. Manzo Allah bai zuwa wurin wani babban mutum ko ya je wurin wani ko ya je wurin, a'a, manzo Allah in ya bukaci wani abu cikin tafiya, yana nema a taimaka fi sabilillah. Manzo Allah na nema a yi ma tafiya, a rufa ma tafiyar na asiri. To ga banki manzo Allah, mimbari yake hawa. Umar na ba mu labari ya ce, amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yawman an natasaddaqa fawafaqa dhalika malan indi. Umar ya ce manzo Allah ya hau kan mimbari, amarana an natasaddaq, manzo Allah na jin ayoyi yana ce musu ku taimaka fi sabilillah. Ya ayyuhallazina amanu anfiqu mimma razaqnakum, anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi lawla, fayaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Ayoyin sadakoki da suka tabbata cikin Qur'ani, manzo Allah na hawa minbari yana jan irin ayoyin nan, manzo Allah na ingiza sahabbai da shi. Man dhallazi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Manzo Allah na jan ayoyi malam, sai Umar ya fita. Kai ba Umar kurum, in manzo Allah na ingiza su da ayoyi, sai ga sahabbai na fita, sai ka ce sun gaji. A'a, karrun wa farrun ne, za a je a dawo. Umar ya ce yau ana ce muna mu ba da fi sabilillah, yau dai alhamdulillah ya dace, ni ba mai arziki ba ne, amma fi sabilillah da aka ce a ba da yau ga ina da arziki mai yawa. Abubakar duk sanda aka ce a bayar yana sayar mai kowa, yau da shi na sayar ma Abubakar. Ya ce yau dai, ya ce fawafaqa zalika malan indi, ya dace akwai wani kuɗi da nake da shi na gida. Umar ya je gida, misali zan ba ku don ku gane, don da misali, wa bil misali yattadihu al bayan. Misali, Umar na da 1 billion, sai ya shiga gida. Yanda ya ce mai malan nan, kuɗin na da girma, ana iya a yi nakira litta'zim don a girmama abu. Umar ya raba kuɗin biyu, ya tako da rabi ya shigo da shi masallaci. Sai kaga dukiya ya zo ya aje gaban manzo Allah, ya ce manzo Allah gashi na bayar fi sabilillah.
Allahu Akbar.
Da manzo Allah ya ga kuɗin, sai manzo Allah ya ce ya Umar, malun kathir, malun kathir. Umar ya yawa. Da Allah wa za ka mai kuɗi yanzu ya ce ya yawa? Ka san manzo Allah shi ya ce a kawo, amma ga tausayi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum, harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim.
Allahu Akbar.
Dukkaninmu gabaki dai manzo Allah ya fi jin tausayin mu da yadda muke jin tausayin kanmu. Manzo Allah ya fi wato son muna ni'ima, ya fi son muna daɗin kai fiye ga yadda kake so ma kanka. Da ma Umar ya kawo kuɗi, sai manzo Allah ya ce Umar, kuɗin yayi yawa. Shi manzo Allah ya ce ya Umar, ma abqaita li ahlik, wanga kuɗin yayi yawa, matanka da yara me ka bar musu? Lalle manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce ya Rasulullah, kaga irin wanda na kawo wannan, irin shi na bari gida. Shi yasa manzo Allah kaka samu dama. Umar, man of reality.
Kaga an ce kawo fi sabilillah, ya gan ya kawo duka me zai ci? Shi yasa ya raba biyu ne kawai. Ya bar ma matan shi da iyalan shi rabi, ya kawo manzo Allah kuma rabi. Sai Umar ya ce, she na zauna na ce, yana kallon Abubakar ya ce, Abubakar, yau ka gani. La haula wala quwwata illa billah, ya subhanallah. Sabon manzo Allah suna takara wurin fidda kuɗi a ba Allah.
Allahu Akbar.
Ya ce, yana zaune yana gaya ma kanshi, yau da yau ba irin yau. Ya ce fi sabilillah da na bayar ga ba irin yau. Misali yanzu aka masallacin nan an ce fi sabilillah, she wani ya fidda 100 million ya bayar. Ka san ya yi wuya ƙwarai ya yi tunani wani ya ibada wannan kuɗin. Ko ba ka? To haka Umar ya yi tunani, kuɗin da na bayar ga dai ban ga cikin sahabbai wanda zai bayar ba. Sai Abubakar ya fita. Kuma Abubakar fitan da ya yi ma bai san Umar ya kawo kuɗi ba. Ya ce muna zaune ina jin daɗi na ba Allah kuɗi. Malam, sai ga Abubakar ya shigo masallaci. Abubakar na shigowa ya ce faja'a bi malihi kullihi. Dukkanin bankin Abubakar ya buɗe bankin ya zazzage ya zo da duka ya ba manzo Allah.
Allahu Akbar.
Umar ya zo da rabi, Abubakar ya zo da me? Full. Manzo Allah ce, ya Ababakar, ji'ta bi malika kulli, ka zo da kuɗin duka, malun kathir, ma abqaita li ahlik. Abubakar, inda aka san lalle cewa kuɗin shi duka ne, domin wani ya ce ya aka yi aka sani, biyo mu cikin hadisin. Da manzo Allah ce, ya Ababakar, kuɗin yayi yawa, me ka bar ma iyalinka? Ya ce na kawo duka ne, iyalina suna hannun Allah, sannan kai manzo Allah. Abqaitu lahum Allah wa rasula. Allah da manzon Allah su ne na ɗauke su, na damka ma iyalina su, kurun ya ishe mu. Umar na kallon Abubakar, ce kai, wanga mutum na bi shi na ji ciwo. الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. Abubakar. Waɗanda mutane su suka ɗauki, bayan sun ɗauki rayuwarsu sun ba manzon Allah, sun ɗauki loyalty su, sun pledge allegiance sun ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suka sa hannu cikin aljihu suka fidda kuɗi kuma suka bayar. Uthman bin Affan, da manzon Allah ya ce man yatasaddaq, man yatasaddaq, domin manzon Allah na fama a bayar, saboda in ba a bayar ba ana cikin kunci, masu jin yunwa na jin yunwa, wayanda ba su iya su yi tafiyan ba su iya su yi tafiyan, ga mata ga iyalai, in ba a bayar ba bai yi. Haka tafiyan yake. Tafiyan nan, kun ga tafiyan nan ana wa'azi ana yi, dole taimako ya zo, wanda kake da shi dole ka bayar. Kana bayarwa Allah na maye maka, kana bayarwa Allah na maye maka, Allah na maye maka. Ya ce yabna Adam anfiq unfiq alaika, ka bayar na baka. Shi yasa kun ga sahabbai, kun ga sahabbai yadda kuke ga kuna zaune riguna ɗaya ɗaya, biyu biyu, uku uku, ba kuɗi, wani 10 cedi, 120, 100, 500, haka suke. Da suka bayar kan su mutu, ku je ku bincika, yana da wahala sahabi ya mutu talaka.
Allahu Akbar.
Almost 90% sahabai masu kuɗi ne sosai, sannan suka mutu. Sun ɗauki kaɗan suka ba Allah, Allah ya ba su da yawa. Uthman ibn Affan, da manzo Allah ce man yatasaddaq, man yatasaddaq, masallaci yayi shiru. Kun san irin a ce a bayar, wa zai ba da 100, wa zai, masallaci yayi shiru nan ba daɗi ko? Ku kan kuma ba ku ji wani ɗayan ku ya bayarwa ba ku jin daɗi. To an ce a bayar, in dai lalle mutanen kirki ne, kaga wani bai bayar ba, yana Allah Allah wani dan shi ya bayar saboda masallacin ya samu hiramin sa ya sa. Amma an ji shiru, sai kaga mu duka mu yi so disappointed in ourselves. To Allah ka ba mu arziki mu bayar fi sabilillah. Da wuri ya shiru, shi Usman ya daga hannu. Ya ce ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, na ji kana fi sabilillah, na baka rakumma daidai 300.
Allahu Akbar.
Masallaci yayi zafi. Manzo Allah ya ce malun kathir, kuɗin yayi yawa kuma Allah sa albarka. Manzo Allah ya ce wa zai bayar? Usman ya daga hannu ya ce na kara 300. Manzo Allah ya ce wa zai bayar? Ya ce na kara 300, sannan na kara kuma dinari, bi ma'ana gold, coins in gold na, gold na gugan gold daidai 1000 dinar. Allahu akbar. Gold na gugan gold 1000. Da aka kawo kuɗin haka, aka aje gaban manzo Allah, ga rakuman suna waje.
Sannan ga kuɗi, manzo Allah ya sa hannunsa ya debi kuɗin ya ajiye, ya debi ya ajiye, ya ce ma darra Uthman ma amila ba'da al-yawm. Ya ce ya Uthman, kaga abin da kai aikata yonga, kaga abin da ka muna yonga, ba wani abin da za ka yi na laifi da zai kai ka wutan jahannama, kai dan aljanna ne. Ma darra Uthman ma amila ba'da al-yawm. Sabon manzo Allah, muna muku wanga bayanin ga, in ba ku taimaka ba, in ba ku cire dukiyarku kun taimaka ba, addinin bai samun taimako, addinin bai samun ci gaba. Kakare na da in ana batun fi sabilillah, ka bar kallon wani, kana kallon ga wanda ya saba ba da 100, ga wanda ya saba ba da 1000. Duba ni yanzu me zan yi kawai. Sai ka ce ya Allah zan ba da 1000, ka sa in sabon shekara in an zo, ka sa ni in yan ba da 100,000 Ghana cedi. Bi ma'ana ka wuce wurin kenan. Amma in kai kana kallon 10 kan nan, kai da 10 za ku mutu. Kana kallon wanin ka, kai da wanin ne. Shi sa ka iya ka ce ga 1 cedi, ya Allah ina tawassuli da 1 cedi ga zan taimaka ma wani. Yanzu ka ranar Alhamis, yau wani rana? Yau wani rana ke? Yau Talata ko Laraba, Alhamis, akwai dan wanku, yaro ne fa ƙarami, ya hau abubuwa ya faɗi, bayan kashinsa ya karye, za mai wato operation 49,000 Ghana cedi, 490 million kenan. Baban na kuka, ba shi ba dalilin shi. Kuma na san cikin al'umman manzo Allah akwai wanda zai yi ɗauki nauyin wanga operation ga so biyu, so biyu. To ire-iren shi kenan fa, sabai ke daga hannu na bayar, sabai ke ba daga hannu na. Ali ibn Abi Talib ba yana da kuɗi ba ne fa. Kaga wani na in ana batun fi sabilillahi, wannan jira she wani mai kuɗi. Ali ba yana da kuɗi ba ne. Ali, bari in ja muku aikin Ali cikin Madina. Ali jidan ruwa yake, yana jidan ruwa ne, yanda ake sayar da ruwa, yana cika ruwa, ya cika ruwa, yana jan shi da truck, yana sayarwa. In ya je ga gidan ga, kuna son ruwa? Suka ce eh, she ya je ya ji musu ruwa, ya tara kuɗi, ya kawo kuɗi, ya kawo gida ci abinci. To da wannan kuɗin Ali ke bayar fi sabilillah. Ali da kuke jin sunan Ali nan, jidan ruwa yake yi. Cikin ya je nan ya ba da ruwa, ya ce kuna son ruwan? Sun ce eh. Shi ya je samu wani rijiya, ya je ya kawo, ya cika musu ankwara. In an kare, ya karɓi kuɗi ya sa aljihu. In an fi sabilillah, shi ya raba uku, ya cire guda ya bayar. Amma kan Ali bin Abi Talib ya mutu, shi kun ga arzikin da Allah ya bashi. Jikan Ali bin Abi Talib, Zainul Abidin, kuɗin sun yawa, kowace dare haka yake yawo cikin Madina, domin bai son ya bayar ana kallo. Haka yake yawo yana rataye buhu-buhun kuɗi, buhu-buhun kuɗi haka yake ratayawa bayansa. In ya je, in ka tambaye shi da rana bai baka, ya yi kaman bai ganka ba. Dare shi ya gama abin da ka tambayan nan so 10 ko so 10 ya linka maka, ya jefa cikin gidanka. Ba a gane ba, sanda ya mutu za mai wanka, sai aka ga wani babban layi bayan shi. Aka tambaye matan shi lafiya, ta ce ba ran da bai fita da kuɗi cikin dare kuma ya dawo ba kuɗin. Zainul Abidin ma qala la qattun illa fi tashahhudin, wa lawla tashahhud lakana la'uhu na'amu. Jikan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi sa bayan Allah ina roƙonku iya gwargwado, in ana batun fi sabilillah, in ana batun taimaka ma addinin Allah, taimakon addinin Allah taimakon kanka ne. Shi sa Allah ya ce wanda ya bayar ya ba kanshi, bi ma'ana kana bayarwa Ubangiji Allah na maka tanadi, sannan wanda ya yi kulli ka kulle ma kanka, Allah bai baka. Shi sa ya ku bayan Allah da wayanda suke sauraron mu kai tsaye, ga yaron ga bayan Allah, ni da baban ma ya faɗi, na ce kai cikin wanga zamanin gafa ba sauƙi ba ne fa. Ya ce malam ba na ce ku bani duka ba ne, abin da Allah ya sauke muku ku taimaka mini. Ya ce mai an ce ranar Alhamis in ba yi operation ba yaron ya kare kenan. Na ce a in Allah bai kashe ba dan adam bai kashewa. Wato yana faɗi muna ne don mu samu kuɗin, ba mu iya ko banki za mu karya. To ku taimaka fi sabilillah, ku tausaya ma wanga bawan Allah. Ba mu san shi ba, ba mu san dan ba, amma bayan Allah iya gwargwado daidai misali yanda sahabbai suka taimaka ma wanga addini, fidda naka in 1000 ne ka ce malam na ba da 1000, in 100 ne ka ce na bayar, in 1 cedi ne, in 5 Ghana cedi ne, in da ka bayar kuma ka ce ma Allah ya Allah ban da shi ga abin da ke cikin aljihuna duka duka kenan. Allah ka sa wata rana in ana sabilan ga ni zan ɗauki nauyin abin duka, bi ma'ana kai kuɗi kenan, ka kudance kenan. Allah ba ku arziki mai yawa.
Ya ba ku lafiya, ya ɗaukaka ku, ya azurta ku, ya yi ma rayuwanku albarka, ya ba ku lafiyan da ba ku ganin cuta ciki har da za ku koma lahira. Bayin Allah, a taimaka fi sabilillah. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Yaron da bai da lafiyan kuma, Ubangiji Allah ya bashi lafiya. Ubangiji Allah ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya. Annabi Ibrahim ya ce, "Wa idha maridtu fa huwa yashfin." Ba kuɗi ke jinya ba, kuɗi sababi ne. In Allah ya ga dama da kudinka kurin ya kashe ka. Akwai wanda ya doki plane tun daga Najeriya, ya doki plane da wanda dai sake mai kidney, da shi da waye duka aje aka sake kidney, shi aka bar shi, shi da wani da wani, aka koma aka bisa shi India. Ga arziki mai yawa, amma ina, private jet shi kaɗai ya doki da dangin shi da wane ne aka je suka bisa shi wurin suka komo. Kudi bai jinya. Wa ke jinya? Allah. Shi sa bayin Allah mu tausaya ma wannan yaro, amma abin da za mu fi mai ne shine addu'a. Muna addu'a, Ubangiji Allah ba shi lafiya. Ubangiji Allah ba shi lafiya. Ubangiji Allah ba shi lafiya. Ubangiji Allah ya daga kafadunsa. Ubangiji Allah ya daga kafadunsa. Akwai wanda ya tambaya ya ce ya ga muna wutiri raka'a uku. Kuma ina jin kamar na riga na yi bayani ko? Na taɓa bayani ko wancan shekara ne ko shekara 3 da ya wuce ko shekara 2 da ya wuce. Last year na yi bayanin wutiri. Kowane shekara na yi, ya kamata yi wanga kuma. In ji Anas ibn Malik. Ya ce, "Salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-witra thalatha raka'atin." Ya ce, manzon Allah ya yi wutiri. Kun san an ce Anas shi ke bayan manzon Allah. Shi yasa wa ya fi ganin sallan manzon Allah ya kai sahabbai? Ya ce, "Ya Rasulallah, ya kai ma'aikin Allah," ya ce, "Ya ku al'umma," ya ce, "manzon Allah ya yi alwitir, wutiri, salasa raka'atin, raka'a guda uku." To ya yi shi, ya ce, "Lam yusallim illa fi akhirihinna." Da manzon Allah ya tashi ya yi raka'a, ya je ya dawo, ya je ya dawo, bai zauna ba, ya je ya dawo, da ya zo ya zauna, ya ce bai sallama ba, shi da ya cika uku. Wato wannan ya tabbata cikin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wutiri ka iya ka gama uku gaba ɗaya. Sannan ya tabbata cikin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisin da Ata ibn Yazid ya rawaito, annahu sami'a Aba Ayyub al-Ansari. Wa tadruna man Aba Ayyub al-Ansari? Ai kun san wane ne Abu Ayyub al-Ansari ko ba ku san shi ba? Abu Ayyub al-Ansari da manzo Allah ya zo cikin Madina, ba a gina gida ba, ba wani renting, shi ya ce manzo Allah, "Shigo gidana." Shi ba manzo Allah wurin kwana. Manzo Allah ya saura gidan Abu Ayyub har aka gina gidan manzo Allah. Dan Allah in ana bayani wanda ya san manzo Allah ya kai, akwai wanda ya kai Abu Ayyub? Sai ya ce, kun ga wutiri, ga yanda wutiri yake. Ya ce, "Faman ahabba an yutira bi khamsi raka'atin falyaf'al." Wanda ke son yayi wutiri da raka'o'i biyar ya iya. Bi ma'ana, in ka tashi, in ka fara sallah, Allahu akbar, in kai kabbara, she ka yi raka'a guda. In ka kare, she ka taso, ba sallama. Ka je na biyu, ka taso ba sallama. Ka je na uku, ka taso ba sallama. Ka je na huɗu, ka taso ba sallama. Ka je na biyar, ka taso, ko ba ka ba? In ka je na huɗu, in ka taso biyar kenan. In ka je na biyar nan, she ka yi sallama da raka'a biyar. Sallama guda da raka'a nawa? Biyar. Wato ga uku, ga nawa? Ga biyar. Akwai ran da manzo Allah ya kabbara, Allahu akbar, ya je ya komo, ya je ya komo, ya je ya komo, shida, bakwai, sannan manzo Allah ya sallama. Sallama guda, raka'a bakwai, sallama nawa? Akwai ran da manzo Allah zai tashi, yayi Allahu akbar, Allahu akbar, ya je ya komo, ya je ya komo, raka'a tara da sallama guda. Duka wutiri ne. Aqallul witr, in manzo Allah bai yi ba sam sam sam, shine raka'a guda. Allahu akbar, manzo Allah ya sauko, in ya sauko ya yi sallama, wutiri ya kare. Kun gane karatu? Akwai kuma lokacin da manzo Allah in zai wutiri, sai ya ce salatul laili mathna mathna, biyu ayi sallama, biyu ayi sallama, biyu ayi sallama. In manzo Allah ya ga ga alfijiri na ketowa, sai biyu biyu biyun nan, in yayi sallama ya sallama, in yayi biyu ya sallama, in yayi biyu ya sallama, in yayi biyu ya sallama, sannan yayi guda shi kaɗai sai sallama. Amma manzo Allah bai taba, manzo Allah ya hana kuma bai taba yi ba. Ya hana kai wutiri yanda ake sallan magrib. Wutiri yanda ake sallan magrib bid'a ne, bai tabbata cikin sunnar manzo Allah ba. Shine ka yi raka'a biyu, baka sallama, she ka zauna ka yi tahiya, she ka tashi, sannan ka zo ka yi tahiyan ƙarshe. Bi ma'ana tahiya biyu cikin me?
Ba witiri haka nan, bai tabbata cikin sunna ba. Wanda ya tabbata shine ma raka'a uku da sallama nawa? Guda. Raka'a biyar da sallama nawa? Raka'a bakwai da sallama nawa? Kai, akwai tara da sallama guda. Wanga shi ya tabbata cikin sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan alqunut, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, abin da ya tabbata wanda yake isnadan wa matna. In an ce isnadi, wanda suka rawaito sab-sab, matnan maganan kuma ya inganta, Manzo Allah bai rera alkunut. Abin da ya tabbata cikin wurin sahabban Manzo Allah, Manzo Allah bai taba cewa "Allahumma hdina fi man hadait", bai taba yi ba. "Wa afina fi man afait", yayi shi kamar yadda ake karatun Qur'ani. Mun gane karatu, Manzo Allah bai taba me? Bai taba yi ba. She ya yake yi? Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait. Kuma Allah ce, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Gaskiya namu ta Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait. Akwai daɗi ko ba daɗi? Amma ba sunna ba ne.
Allahu Akbar.
Dadi muke son mu ji ko dai mu dace da sunna? Yanzu aka danta mai don barin ya muku na limaman da suke yi duka sun san ba sunna ba ne. Sun sani, sun karanta, na san sun karanta. Don muna faɗin, ai da muka faɗin na, sun je sun duba su yi raddi, suka je ba su ga abin raddi ba, suka koma suka yi shiru. Wallahi da na faɗin na, inda akwai inda za a kure, da ba ku mamaki, haka za ku ta ji pam, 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 pam. Amma da kuka ji shirun, she kuma suka komo suna yin wanda ya saba da na Manzon Allah. Saboda Allah, ai adalci. Za mu bi da jin daɗi ne. Wani ma, wani ya ce, "Malam, eh, to da na ce Manzon Allah bai dai yi ba, amma malam yana da daɗi." Ai nama alade haramun ne, amma na ji yana da daɗi sosai. Ko dai ba daɗi? Akwai wani ya ce mai wai da ya fara zuwa America, malam, she ya order pizza. Mun gane? To da ya order pizza, malam, kuma da ya order pizza, ya samu pizza, da ya tauna, ya ji daɗi. Ya ce, "Kai, naman ga ya daɗi wo," amma bai taɓa jin nama haka ba. Sannan she ya je ya ɗauki kwalin pizza, da ya duba, she ya ji an zana pepperoni. Ya ce, "Pepperoni? Mene ne? Kaga sunan pepperoni." Mun gane? Ba pork ba, pepperoni. Ya ce, "To me pepperoni?" She je Google. She an ce maka pepperoni, alade kenan. Ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Akwai daɗi, amma menene? Haramun ne. Haka jin waƙa akwai daɗi, haramun ne. Rawa da mata akwai daɗi, haramun ne. Party akwai daɗi, haramun ne. Daɗi, daɗi, amma haramun. Kun gane ku? Shi yasa ayyan da Manzo Allah ya murya, ba wani shaki da murya shi kai na Manzo Allah. Abin da sa na ce shaki, bi ma'ana an kai da'awar muryan ka ya kai na Manzo Allah, kai shaki ne. Manzo Allah ya fi kowa daɗin murya. Ya taba karanta Suratul Bakara, ya kabbara, in ya kabbara bai sauka, shi ya aje Suratul Bakara. Abdullahi bin Mas'ud ya zo sai ya kusa da shi, sananin jin daɗin karatun. Tun yana jin daɗin karatu har ya zo ya ga karatun yayi, sallan yayi tsayi. Ya ce, "Bari in jira." Da ya ga Manzo Allah ya doko, shi ya kai aya number 50. Kun gane? Shi ya ce 50 ga da Manzo Allah ya kai 50, shi Manzo Allah yanzu ya change gears, Manzo Allah ya taka kuma. Dama Manzo Allah bai sa shi ba, ni ban sa ka ba. Manzo Allah bai sa shi bin shi sallah ba. To she ce to bari ya dage dai. Ya san Manzo Allah ya kai aya number 100. Ya yi me? Da Manzo Allah ya kai 100, kamar ma yanzu ya fara number 1. Manzo Allah ya tuka ya kai 200 har 280 something. Manzo Allah ya kai ƙarshen Suratul Bakara. She ce to bari hankuri ba, na san mun kai Bakara na saya. Manzo Allah na kare Bakara, she kama Ali Imran. Ya kama Ali Imran. Ya ce to bari duba dai ko Ali Imran. She dage ya biya Manzo Allah cikin Ali Imran. Manzo Allah na sauke Ali Imran, she ɗauki Nisa'i. Raka'a guda. Manzo Allah na sauke Nisa'i, she ɗauki Ma'ida. Ya ce, "Oh, wangari na. Na." In ji wani bazawar ya ce, "Kowa ya yi nashi. Kowa ya yi nashi. Kowa ya yi nashi." Dama Manzo Allah bai sa shi ba. Manzo Allah ba irin mu ba ne. Akwai waɗansu tunkusa.
Wai ya da ce wai manzon Allah ya yi aure, an ce ya yi aure fudu, to ya mu ma ba mu yi? Kaji tunkusa, kaji tunkusa. To gashi manzon Allah ya yi Bakara, Ali Imran, Nisa, Ma'ida, raka'a guda, tunkusa, zo kai wani. Manzon Allah na kwana da mata, manzon Allah na sunna da matan shi tara cikin lokaci guda, ya shiga nan ya fita, ya shiga nan ya fita, ya shiga nan ya fita. Tunkusa, zo kai wani. Kaji tunkusa, zo kai wani, zo kai wani. Guda ma an baka ya ka kare. Manzon Allah na iya yi azumi, in yayi azumi, bai buɗe baki ya wuce da azumin, bai buɗe baki ya wuce da azumin kwana 3. Ka iya, Wisal, ka iya. Sannan qiyamul laili kuma manzo Allah, yanda sallan asuba ke wajibi kanka, haka qiyamul laili wajibi kan manzo Allah ne. Tasa abubuwan manzo Allah na da khususiyat, abin da Allah ya kebe shi, ni da kai ba mu ciki, tunkusa, ba ka ciki. Tasa aure tara zuwa 10, 11 na manzo Allah kur ne, kai ne fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. In baka san abu ba, zo a koyar da kai.
Allahu Akbar.
Kaji tunkusa.
Allah baka lafiya.
Wani wurin tambayan da zai maka, wurin kake gane ashe an haife shi da wauta, da syndrome me wauta. Yasa da yawansu suna da syndrome wauta. Facebook na TikTok shi ya tabbatar mana kamar lalle wawaye na da yawa. Ina da tambaya, ina da tambaya, kaji tunkusa. Kai tunkusa ne. Zo Darul Hadis, yaron P6 zai karantar da kai. Da ke ba kai karatu ba, shi yana maka kaman kai ka. Mu tambayan da kake da shi nan, mun gane shi tun muna P6, tun muna gudu gudu. Tun muna gudu gudu. Tun muna P6 muka gane shi. Balantana an je an yi karatu, aka yi first degree, aka yi master's degree. Kaji tunkusa. Yanzu wai shi yanzu ya waye. Kaga in wawa yayi wayo, she mai kamar yanzu gari ya waye, kuma gari ya waye ya jima. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم، وأقم الصلاة.
Wallahi ina so mu kare kira kan jiya ban gane ka ba yau kuma.
Jiya jikina, jiya da muka gama lishano na gudu. Jiya na je na yi wani kazamin aiki ne, jikina ya gaba min tamtim, an min tam.
اعتدل، استقيموا، تراصوا. Na. Oh gosh. Ko dai oh, ba shi ya kafa. Ba ni. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن تعذبهم فإنهم عبادك، وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لعبدك شيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد وبارك على محمد. اللهم السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله. أستغفر الله. أستغفر الله. Yanzu kai an nada ka sai.